Rikicin gado ya tsananta kuma ya yi ƙaimi, za ya haddasa gaba faɗa ake yin fama. Dukiya in aka bar ta an bar aiki, wanda ya mutu in ya rabauta ba wani aiki. Wasu su ba sa wajen su jawo aiki, wani in har ka ji labarinsa ka sha mamaki. Rayuwa haka nan ki tafiya ya sun doki, yanda wani talaka wani sai ka gan shi da mulki. Marar haƙuri za ko ku gan shi da raki, wanda duk ya fi shan wahala ya zama jayaki. To ashe kamun mikiya da sauran aiki, ka da mage ko ɗaya ba za ya zama yanka ba.
Fito, fito waje, fito, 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 fito. Abin da ya sa ka ji na ce ka fito. Saboda in muna magana yaran nan kunnen su yana kanmu.
Na san kana da ilhama, ka gane. Wato wallahi.
To abin da nake so da kai.
To.
Duk yadda za a yi wannan ja'irin mu san yadda za mu kau da shi.
Ga abu mafi sauƙi.
Menene?
Mu je mu so fiya fiya dan tofa.
Fiya fiya ɗan tofa. Ya fi ƙarfi ko?
Ya fi ƙarfi. Mu zabga manja a cikin abu tunda
inda ka san dangare.
Na sani dan yunwa ne.
Dangare.
Mu zuba masa ya mutu.
Shikenan.
Je can ya ƙara da fiya fiya. Alƙur'an.
Wallahi amma gaskiya yaran nan kaka shawara. Kai yaran nan ka zo da shawara.
Eh la la la.
Wallahi. Ya haka.
Ina son magana da ku.
Magana kuma da makami saboda Allah ya
To ku yi magana da babban ya zai gaya mu.
A zai ba kai na nan tsaya ku ji ba. Allah ka.
Muhammad ka bari mu na yawo zabo na yawo.
Wallahi sai na cire ku.
Dan fita daga can. Mu dan je mana.
Ba sa.
Wanda duk ya fi shan wahala ya zama jayaki, to ashe kamun mikiya da sauran aiki. Ka da mage ko ɗaya ba za ya zama yanka ba.
Yauwa dole suna ta raina ma wayo, amma in ka bar min komai ni matashi ne zan iya tsalle ya ɗau mataki akan koma waye ne. Ba matsala, ni ma ga nan zuwa ina hanyawa ba, amma dai bai ba ka ji yadda muka yi da shi.
Baba to ya ake ciki? Wai kai baka rabuwa da cakwakiya, duk inda kai kana tafiya kana sabbatu.
Ka san abin da duk abin da ya danganci haya. Amma da sana'a gidan mu sama da gidaje ba wanda ya ba da gidaje ba. Ni na ce ma bar sana'a ne ke ba. Duk wanda za ka je ka ɗauki za ka bashi. Mutunci ne, mutuntawa ne mutum yana rayuwa a kan bola waye ka zo ka ɗau gida mai kyau ka bashi. Duka nawa ake yin gida haya? 50,000 ne. Shekara 50,000 ne, 50,000. Ya kamata ka yi da mutane ka tafiya. Yanzu wata ɗaya kusan kwana yau kwana 17 kenan da watan ya ƙare bai ɗauki kuɗi ba. To ina je ko kuɗi na zuwa same shi, yanzu na bari yanda zuwa gobe wannan ɗan yarinyar na yi wannan sunansa wannan abun ya ƙona min rai sosai. Ya ƙona ko a bar magana ni ko yanzu bari ko
Rikicin gado ya tsananta kuma ya yi ƙaimi, za ya haddasa gaba faɗa
Na rantse da Allah mun tare da wannan. Ba billahi lazi tuntuni da na
Ba mai gida 'yan uwanka ne fa. Me gado a ciki an raba mana ba kowa na shi.
Na ga tun farko fa ke nema kike ma da an baki dama da kin ɗau gidan da kin ba su. Gidan ubanki ne ko gidan ubana? Ah, shi nan kawai duk abin da babu ruwanki kawai sai ki ringa wani mun gani gani kine mun wani wannan wannan wannan.
Kar ki ƙara samun zance a jikin abin nan ɗina fa. Kar ki ƙara min irin wannan abin fa.
Assalamu alaikum.
Har akwai mutumin da zai zo ya ci mutunci na yi min wulaƙanci a cikin gidan nan?
Salamu alaikum.
Sannu da zuwa.
Wai yanzu na ga matsiyacin ya miƙe ya fita can.
Dan matsiya ce daga nan iki.
Na so in ɗauko kara in sheƙe shi ko in sa bulo in maki shi wallahi.
Tsayin da ka tsayo gwaman jaki wai sai an raba gida.
Au a raba gado har yanzu wannan magana tana nan.
Eh, bana nan.
To billahi lazi ba wanda ya isa ya raba gado. Tana ina ne?
Ta ba gama ta yi gaba.
Ni fa zargin ta fa nake fa. Zargin ta nake wallahi.
A'a, aure da zargi har.
Da Allah ka ban dama an bace wa yarinyar nan baki don girman Allah.
Kamar ya wallahi zargin ta nake. Ya? Ka daina cewa za ka gwabe mata ka bige mata baki. Amma ka ce za ka sai ka sa mu je kemis.
Kin san Allah? Kin san Allah kika sake ina magana kina samun baki?
To tsaya ma da take cewa ina zargin ta ina auren ta na zarge ta haramun ne ko haramun ne?
Ke ma helda kike.
Ko kuma da aka ce wai maganar raban gado a raba haramun muka aikata.
Qur'ani ke ma kina kan helda. Wai ka daina kaza in kana da bangar gaba na faɗuwa yake.
A wai zai raba? Wai sai zo ce zai raba gado a gida.
Duk duniya ba uban da in akwai wanda ya sai raba gadon Allah ya tsina dan kai.
Kaga kwanta tsaya ka ji kana ina kwantar da hankalinka babu wanda ya isa ka gane?
Allah wallahi. Dan gudu kai dan gudu wallahi sai tutura ai wallahi.
A kaga tsaya kaga wa za a ɗau gado ma a ba mahaukaci ya za yaro
Duk duniya ba uban ka ɗau kuɗi ka ba mahaukaci akwai shi kansa babbai duri kai.
wai wallahi na so in ɗauko kara in sheƙe ɗan iska.
Wallahi zazzage. Raina ɓace ki wallahi.
Ya haƙuri ya haƙuri saboda
Dole he ne a yar wallahi.
Ka da mage ko ɗaya ba za ya zama
in kana ɗagawa ni ma zuciya ta ɗagawa take.
Allah sai da kika biyo ni.
yanka ba.
Ke fa na ce ki bari zan zo in same ki. Kin ga to kwantar da hankali, alƙawarin ki dai ya zai cika insha Allah. Ba shi kenan ba? Gashi, gashi. Shi kenan kuma ya wuce? Kenan?
Lallai Inuwa, ka zama Inuwa giginya.
Ba barka da zuwa.
Kai, ni za ka ci gidanku. Barka da zuwa ko? Mu can muna can muna ta hamma nan kaka a dai. Ke, ƙauna, ƙauna.
A'a baba dan Allah, baba Salma ce fa.
Kai, ka ci gidanku. Ni na haife ka ko kai ka haifa?
Gaskiya ni har ga Allah. Gaskiya ni ba na son irin wannan abu wallahi.
2000 kawai baki?
Dan Allah ka bari baba.
Daman ke yake ka taro? Kai, ka ci gidanku. Kwana uku tukunya ba ta hau sama ba a gidanmu. Ina can har waya na buga maka. Ka daga. Ke, ya sunanki?
Baba Salma ce fa.
Salma? Ni za ka ya Salma? Ke, fuskar ki kamar gonar karas. Ke, kai.
Baba dan Allah baba ni gaskiya wallahi.
Kai, ba hana ka soyayya ba. Ni kai ka ba.
Wato Sani, wato har abada ba zan gama ma, wallahi ba zan gama ma nasiha ba. Wannan gashin naka bai kama da na 'yan musulmai ba fa, ai kama da na 'yan musulmai.
Ustaz ba lokaci ba ne, ai mana addu'a.
Sannan kuma baya ga haka, wallahi tallahi kana yin abu wato ga shegen kallon mata, kallon matan da ba bisa ka'ida kuke ba. Haba, wannan wace iriyar rayuwa ce?
Ustaz lokaci ne fa. Lokaci ne Ustaz.
Wannan
Lokaci ne. A kai Ustaz.
wala haula wala quwwata.
Me ya faru?
Ban gane me ya faru ba.
Ustaz. A'a. Ustazu.
Ya ilahi ka cika ni mana.
To me ke faruwa, ina zaka?
Ina ruwanka?
Yanzu fa ka gama mun maganan nan fa muna tafiya kana mun faɗa. Yanzu gashi kai ma ka zo ka tsira wa baiwa Allah ido har faɗuwa ka kusa yi.
A'a, ban tari numfashinka ba. To hajiyaye kake magana.
Ware kuwa.
Wato hajiyaye wato ta daɗe a cikin zuciyata. Wato dan kar in yi abin da wato ka san idan jama'a yana kanmu. Abu kaɗan kai sai a dinga daminka. To dan Allah yau ga wato aikinka ya zo ko za ka tsara min ita saboda ka san mu a cikin wannan harkar sai da ku domin ka san ni idan jama'a yana kanmu.
Wato ustazu, wato yanzu dai kaga abin da muke kenan yana da amfani.
Sannan dan Allah wato Sani faɗa da aka ma ɗazu da a ɗan sassauta na ɗan sassauta yawwa na sassauta da insha Allah.
Eh? Eh. Okay, ka gano amfani na. To mu je in taimaka ma dan tsara ta ko kaɗan.
Karka damu da masha Allah.
Malama Hajiyayye. Sannu da huta.
Yauwa barka.
To Malama Hajiyayye, dama ustazi ne kin gan shi. Shi ne ya ce na zo da Allah na faɗa miki wallahi yana masifar sanki kuma ya kasa gaya miki.
To.
Duba da ustazi da kike ganin sa, yaron Dangote ne fa.
Assalamu alaikum. Wato zan mai gyara da Aminu Dogo.
To kin ji har da Aminu Dogo. Kuma sannan ustazi da kike gansa hamshakin malami ne, yana da islamiyya guda a hannunsa, ilimin addini da ke gansa nan sai kin ture.
A'a, na ƙara dawowa zan ma gyara kamar ta bayani akan gogayyata da boko.
To kin ji har boko yayi ya gama. Kuma sannan ustazi da ke gansa kin fa daɗe a cikin ransa fa yana ta kayan soyayya ki a cikin zuciyarsa. Ko ba haka ba ustazu?
Ya subhanallah, kaji matsalar ku. An ce ku shiga makarantar Muhammadiya sai fama da ƙarya da larabci a cikin ɗalibi. Haba da Allah.
To in za ka iya tsara mata ustazi, kai ka gaya mata mana. Ka banni ne mata bayani.
A'a.
Eh? Ya kake ɓuya ne ka fito mana?
A'a, ai na kira ka ne saboda idan jama'a yana kan mu.
Ni dai ai na gama ma bayani na.
Waya subhanallah.
Ga ki gashi nan. Dan haka ustaz ni ka same ni akan kwana.
Haba Sani.
Ka tsaya mana.
Haba Sani, ba za a yi haka ba. A tsaya Sani.
A'a.
A'a, karmi haka da kai.
Wallahi kai mata bayani, ni dai na san jima.
Karmi haka da kai, ka Ba saba ne ba dan Allah.
A kai ka fa tsaya.
Waya haula haje.
Na'am.
Sannan haje. Masha Allah. Ki daina zuba min ido haka. Wato ana waya ka shi fa. Wato dama da yake ƙaunar ki ta wato ai na ma dibirbirce ko? Sai dai gobe.
Wallahi tun da nake ban taɓa yin saurayi.
Allahu akbar.
Wallahi kuma ba zan iya rayuwa babu kai.
Wala hawla wala quwwata illa Ai kar ki rikirkita ni.
I love you, baby. Ah.
Domin ciki na bai sami da amin ba.
Ana habbak.
Wa ana uhibbuki.
Ah, ya habibi.
Masha Allah.
Ya hayati.
Ah, wai wa ya hawla wala quwwata illa billah. Alil azim. Wallahi Ubaida ke kika shaidaniya.
Yawwa, ni ne naku Sele, al'ummar Najeriya, ni sha girgirba wanda ake faɗa da suna Selen Buruti. Rikicin gado ina nan, za mu riƙa sakan muku hira na Asabar ƙarfe 8. Makota Kamaru da Togo da China da India duk muna nan muna ganin irin kallon wannan abubuwa namu da kuke yi. Allah ya ƙara ƙauna. Yawwa, a Hausa Sinima ka danna TV, ka danna subscribe, ka danna ƙararrawa, za ka ga irin abubuwan da muke ba da gudunmawa. A iso lafiya. I love you.
Rikicin gado ya tsananta kuma ya yi ƙaimi, za ya haddasa gaba, faɗa ake yin fama.